Wato gaskiya ɗaya ce, bayan ita kuma sai ɓata. Shahararren malamin Wahabiyya Izalan nan da aka fi sani da suna Sheikh Bashir Ahmad Sokoto ya fito ya baranta kansa da mummunar aƙida da malamin Wahabiyya Izalan nan yanzu ya fito yake ta yaɗawa, ta cewa wai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba 'yan aljanna ba ne ba, suna wuta, wai iyazu billahi. Sheikh Bashir ya fito ya tabbatarwa da duniya cewa wannan aƙida da su Malam Musa Lukuwa da ire-irensa suka ɗauko, ya ce ƙarya ce, ba wannan maganar. Hasali ma wannan maganar da suka kafe a kanta tamkar ƙaryata Alƙur'ani mai girma ne. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh Bashir a ji cikakken bayanin da ya yi, daga baya sai mu ƙara da ta'aliki.
Za ka mu Allah bai ɗebe muna albarka ba. Ba mu zage annabi, ba mu zage iyaye annabi. Haka wanda ya ce maka cikin littafanmu akwai cewa iyaye annabi na wuta, ƙarya yake yi. Iyaye annabi ba su wuta. An fahimci wannan? Iyaye annabi ba su wuta. Muna da hadisai waɗanda muke iya amfani da su mu tabbatar ma mutum da haka. To kana son annabi kuma ka rushe Qur'ani, me ka raga ma annabi? Kana son annabi ka rushe hadisan shi, me ka raga ma annabi? Sa'annan daga cikin abin da masu ke suka, sukan ɗauko magana suke an ce wai iyaye annabi na wuta, subhanallah. Wanda iyayen annabi ba su wuta, da musulmin kirki dole yarda da haka. Abdullahi mahaifi annabi sallallahu alaihi wasallam da Amina mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda yake wuta cikin su. Hadisin da suke ja ba su iya fassara shi ba ne, wanda Anas bin Malik ya ruwaito, yana cikin Sahihu Muslim. Wani bakauye ya zo ma annabi, daga zuwa, "Ya Rasulullahi, aina abi? Ina babana yake?" Annabi ya ce, "Abuka finnari, babanka na wuta." Falan ma kafa, lokacin da ya juya sai annabi ya ce a kira shi, ya ce, "Inna abi wa abaka finnari, babana da naka na wuta." Ba baban da ya haife shi yake nufi ba. Abu Lahab baba annabi ne aiko? Saboda da baba annabi da Abu Lahab ubansu ɗaya. Ko kana raba biyu? Kana raba ɗaya biyu? To yana magana ne ga wancan. Haka ma Abu Talib da bai musulunta ba, yana magana ga gare su. Al'ammu bi manzilatil abbi. An gane? Ammi yana matsayin uba. Amma in ba haka ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, ya ce Allah da ya halicci mutane sai ya sanya shi cikin mafi alkhairi na tsatso. Da ya tashi rabawa, duk inda ake raba sai a sa shi cikin mafi alkhairi, har aka sa shi cikin mafi alkhairin kabila, ko cikin kabila aka sa shi cikin mafi alkhairin yanki, yanki aka sa shi cikin Banu Hashim mafi alkhairi, har aka sa shi cikin, har aka kai ga, to sai a ce kullum mafi alheri ake zaɓa mai, sai da aka kai ga uwa da uba sai a zaɓa mai mafi sharri. To me aka yi kenan? Haka wanda ya ce maka cikin littafanmu akwai cewa iyayen annabi na wuta, ƙarya yake yi. Iyayen annabi ba su wuta. An fahimci wannan? Iyayen annabi ba su wuta. Muna da hadisai waɗanda muke iya amfani da su mu tabbatar ma mutum da haka. Hasali ma sun yi wafati tun gabanin annabi a aiko shi, suna cikin ashabul fatra wanda ba ka iya zartan musu da wuta. Ko miƙe yadda kake yi da su, ba ka dibin mutum wanda yake cikin wannan lokacin kashe ɗan wuta ne, duk yadda ka ƙi shi, balle waɗanda Allah ya ba albarka haifuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai yiwa ka ce suna wuta. An fahimta? Da haka mu Allah bai ɗebe muna albarka ba. Ba mu zage annabi, ba mu zage iyaye annabi. Abu Talib ma muna faɗin abin da annabi ya faɗi da kanshi ne, wanda malamai suka tafi a kai kuma da tsananin jin ciwo.
To alhamdulillahi, Allah ya saka Sheikh Bashir Ahmad Sokoto da alkhairi da wannan namijin ƙoƙari da ya fito ya baranta kansa da irin wannan mummunar aƙida ta su Musa Lukuwa da su Jalo Jalingo a kan batun makomar iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam. An ji yacca.
Malam Bashir ya tabbatar da cewa wannan maganganu da suke yi ƙarya ce, hasali ma kamar tamkar ƙaryata Alƙur'ani mai girma ne, tare da tarin hujjoji da ya kawo. Allah ya saka masa da alheri, amin. Haka ya kamata a ce a yi. Duk wani wanda ya san cewa Bawahabiye ne, malamin Wahabiya, Salafiya, Izala, wanda ya tabbatar da cewa baya tare da wannan aƙidar, to bai kamata ya shiru ba, ya fito ya barranta kansa da wannan aƙida ta miyagun aƙida, wanda magana ta gaskiya cikin malaman Wahabiya, Salafiya, Izala ne aka samu suka tafi akan wannan aƙida. In banda a cikinsu ba a samu wani ɓangare na malamai ko ɗaya da suke kan wannan aƙida ba. To kaga tunda mutum yana cikin Wahabiya, Salafiya, Izala, kuma bai yadda da wannan aƙida ba, to ya bai kamata ya shiru ba. Kamata ya fito ya barranta kansa kuma ya yaƙi wannan mummunar aƙidar, saboda wannan aƙidar wallahi ba alkhairi ba ce ba, hasali ma za ta kai mutum ga jahannama wallahi. Idan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su ci shiga aljanna ba, to waye zai shiga? Waye zai shiga? Mutanen bayan Allah wa'anda su ne suka yi sillar Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa duniya. Annabi yana ba ta kyauta aljanna, a ce ba zai ba wa iyayensa ba? Annabi yana ceton mutane ya kai su aljanna, amma a ce ba zai ceci iyayensa ba? Duk da tarin hujjojin da ake gaya wa wa'annan malaman, wa'annan mutanen da suke kan mummunar aƙidar nan, amma mutanen nan sun ƙeƙashe idonsu, sun ci gaba da yaɗa ta, suna ƙaryata masu wannan aƙida. Yanzu wannan bari ku ji, yanzu kun ga yacca wannan Sheikh Bashir ya fito ya ba da hujjoji da tabbatar da cewa iyayen Annabi 'yan aljanna ne. Wallahi mutanen nan su Malam Musa Lukuwa in ma sun ji, in ba ikon Allah ba, ba za su karɓi gaskiya ba. Hasali ma shi ma Bashir ɗin, ina nan da ku, in dai wannan magana ta je, in dai wannan bayanin na Sheikh Bashir ya je wajen Malam Musa Lukuwa, wallahi in ba ikon Allah ba ma sai ya yi wa shi Malam Bashir ɗin raddi, saboda tsananin ƙiyayyarsu daga iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kuma a haka wai mutum zai fito ya ce ma shi masoyan Annabi ne, shi sunna yake koyarwa. Ya kawo mana aya ɗaya ta ko kuma hadisi ingantacce wanda fassararsa haka take kai tsaye, wanda aka tabbatar da haka. Hasali ma kamar yacce muka sha faɗa, hadisin da yake kafa hujja da shi a cikin Sahihin Muslim hadisi ne wanda yake da Hammadu a ciki, kuma da hadisan Hammadu ba a karɓa, ba a yadda da su. Haka abin yake. In ma kuma ya ci an ce hadisin ya inganta, a bar shi ma hadisin ya inganta, to mummunar fassara wallahi suke yi, ba haka fassarar ba take ba, kamar yacce mun ga yacce Malam Bashir ya faɗa. To saboda haka Allah Ubangiji ya ɗora mu a kan daidai, Allah ya tsare mu daga faɗa irin wannan miyagun aƙidu, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.